Everyone. I must say I am very nervous, so please, well, thank you, Ambassador Waltz, for this invitation. It is an honor to stand on this stage with you and the other distinguished speakers here today to shine a spotlight on the deadly threat faced by thousands of Christians in Nigeria. I would like to thank President Trump for prioritizing this issue and for his leadership on the global stage in calling for urgent action to defend Christians in Nigeria, to combat extremism, and to bring a stop to violence against those who simply want to exercise their natural right to freedom of religion or belief. I stand here as a proud New Yorker with a deep sense of gratitude that we live in a country where we can freely and safely worship God regardless of one's creed, background, or politics. No group should ever be persecuted for practicing their religion, like I recently stated on social media. And we don't have to share the same beliefs in order for us to respect each other. We're way beyond thinking or expecting or assuming for the person sitting next to you to have the exact same beliefs. We're beyond that. That's ridiculous. But that shouldn't make one person feel less safe than anyone in any room. Music has taken me around the globe. I have seen how people, no matter their language, culture, or religion, come alive when they hear a song that touches their soul. Religious freedom means we all can sing our faith regardless of who we are, where we live, and what we believe. But today, faith is under attack in way too many places. In Nigeria, Christians are being targeted, driven from their homes, and killed. Churches have been burned. Families have been torn apart, and entire communities live in fear constantly, simply because of how they pray. Sadly, this problem is not only a growing problem in Nigeria, but also in so many other countries across the world, and it demands urgent action. And I want to be clear. Protecting Christians in Nigeria is not about taking sides or dividing people. It is about uniting humanity. Nigeria is a beautiful nation with deep faith traditions and lots of beautiful barbs that I can't wait to see. When one's church, mosque, or place of worship is destroyed, everyone's heart should break just a little bit. And the foundation of the United Nations, with its core mandate to ensure peace and security, should shake. I am joined here today by peace builders, by faith leaders, by those who saw violence, saw rising intolerance, saw the threats clearly before us, and chose not to look the other way. I am inspired by their work to build interfaith ties, to see the humanity across the lines which might divide us, and to fight for security and liberty for all those who pray. I look forward to our discussion today, and I hope it will encourage deepened solidarity for us to urgently work together to ensure every person can enjoy the right to believe, to worship, and to live in peace. Barbs, I know you're somewhere listening. I love you so very much. You have been the ultimate light in my life and career for so long. I appreciate you, and I want to make it very clear once again that this isn't about taking sides. This is about standing up in the face of injustice. It's about what I've always stood for my entire career, and I will continue to stand for that. For the rest of my life, I will care If anyone, anywhere is being persecuted for their beliefs. Thank you.
Shahararriyar mawaƙiyar nan, wato wacce take da suna Nicki Minaj, ta gabatar da jawabi a gaban Majalisar Ɗinkin Duniya, wato United Nations, inda ta yi tsokaci akan abubuwan da ke faruwa a Najeriya. Abin da take kira shine kisan mummuƙe da ake yi tsakanin Kiristoci da kuma Musulmai, yayin da hatta kisan ya shafi Musulmai sannan ya shafi Kiristoci, inda kashe-kashen ana yin shi ne a masallatai, sannan ana yin shi a cocina, inda ta yi bayani, sannan ta yi bayani akan cewa ba wai an ware wani ɓangare ba ne ana kashewa an bar kowane ɓangare. A'a, kashe-kashen ana yin su ne ya shafi dukkan addinai tsakanin Musulmi da kuma Kirista, kowanne ana kashewa. Sannan ya kashe-kashen ana yin su ya shafi dukkanin ɓangarorin Najeriya, wato ana yi a kudancin Najeriya, ana kisa a ɓangarorin Najeriya, wanda hakan ta yi, sannan ta yi kira daga United Nations da su zama wakilai na zaman lafiya, a yi duk abin da ya kamata domin wanzar da zaman lafiya a Najeriya, a ƙasa, a matsayin Najeriya ta ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. Sannan ta yi kira ne da ƙaƙƙarfar murya ga Majalisar Ɗinkin Duniya, wato United Nations, da su kawo taimako wa Najeriya domin ganin Najeriya ta zama ƙasa ɗinkakkiya, wato United, da kuma inganta tsaro da lafiyan al'umma, musamman talakawa da ke rayuwa a cikin Najeriya. Sannan ta yi kira ga shugabanni, mahukunta da su yi abin da ya kamata wurin ganin Najeriya ta zauna lafiya, al'umma cikinta kowa ya zauna ya yi ibadarsa kamar yadda 'yancin ƙasarsa ya ba shi dama ya gudanar da ibadarsa cikin lafiya ba tare da tsangwama ba. Sannan a kawo ƙarshen hare-hare na ta'addanci da ake a cikin Najeriya, wanda ake zargin wasu da ake kira bandit da kuma Lakurawa da kuma ISWAP da Boko Haram da suke kawo tsaiko da tashin hankali da kuma kashe al'umma da ba su ji ba ba su gani ba a cikin Najeriya. Kamar yadda kuke gani, a 'yan kwanakin nan an sace ɗalibai 'yan makaranta a jihar Yobe, a jihar Kebbi, sannan kuma an kashe babban jami'in soja, sannan kuma a jihar Kwara, kamar yadda kuke gani a wannan bidiyo, wani coci ne inda waɗanda ake zargi 'yan bindiga suka kai hari wa masu ibada a lokacin da suke tsaka da ibadarsu a cikin coci, wanda ana zargin sun kashe wasu, sannan sun yi sata a cikin coci, sun kuma ji wasu da dama rauni. Wannan kenan a ƙasar mu Najeriya. Muna fata Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya a Najeriya, ya ba mu shugabanci na gari da suka damu da halin da talaka yake ciki domin kawo ƙarshen wannan ta'addanci da asarar rayuka da muke ciki a ƙasar mu Najeriya. Idan wannan shine zuwanka na farko a wannan tasha mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun ingantattu sahihan labarai da zarar mun ɗora.